Barkanku da zuwa Jakadiyar Arewa TV. Idan wannan ne zuwanku na fara cikin wannan tasha tamu mai albarka, ku danna mana subscribing sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yarda za mu ƙara samun damar sanar da ku labaran da muke ɗorawa da ɗumi su.
Mutane da dama suna murna, haka zalika suna nuna farin cikin su a dangane da auren jaruman masana'antar Kannywood guda biyu, ko kuma mu ce jaruman TikTok guda biyu, wato Alamin G-Fresh da kuma Sayyida Sadiya Haruna. Duba da yanayin yadda suka yi aure suka yi wub da junansu, mutane suna farin ciki da murna faruwar sunnar ma'aiki mai ƙarfi ta ƙullu. Yanayin yadda mutane suke cewa hakika auren Sayyida Sadiya Haruna da kuma Alamin G-Fresh fa jihadi ne babba, wanda sai kuma aka mahanga ta hanga wajen ganin cewa a jaruman TikTok yanzu babu sama da Murja Ibrahim Kunya, inda dai auren 'yan TikTok ne ya kamata a ce kuwa shagalin na 'yan TikTok ne. Inda ake hangen cewa ai Murja Ibrahim Kunya ya kamata a ce ta fito ta nuna farin cikin ta haɗe da walwalarta a dangane da abin da ya faru tsakanin waɗannan ma'aurata guda biyu, wanda suka samu suka yi wub da junan nasu, kamar yadda mutane ba su tunanin cewa da auren a tsakaninsu ba, wanda Hammuje ita ma ta ba da gudunmawar shawara a dangane da yanayin yadda za a rushe a lalace a irin faɗan da suka yi a baya su biyun, wanda sai kuma ba a hango Murja Ibrahim Kunyan yanzu ta zo ta yi murna da kuma shagali a dangane da wannan aure da aka ɗaura ba, kamar yadda mutane suke ta tura saƙon gaisuwa. Amma har yanzu ba mu ga bidiyon Murja wanda yake nunawa da cewa ta yi farin ciki ta yi murna a dangane da auren da Alamin G-Fresh da kuma Sayyida Sadiya Haruna suka yi ba. Ko da gaba a cikin zuciyar mutum, idan dai wani abu na arziki na alkhairi ya taso wa ɗan uwansa musulmi, ya kamata ya fito ya nuna. Yanayin irin abin da ake gaya Murjar kenan, amma ita Murja har yanzu ba a ji ta bakinta ba. Sai dai kuma fa duk da wannan batu da ake da wannan bita da kulli, wasu mutanen sun gano menene abin da ya sa Murjar bata fito ta faɗi abin da yake bakinta ba da kuma cikinta. An ce dama can akwai ta tsakaninta da Al'amin G-Fresh ɗin, wanda har ya kai ya kawo ga lokacin da aka samu matsala da Alamin G-Fresh ɗin da kuma ita kanta Sayyida Sadiya Haruna a kwanakin baya akan maganar auren nasu, wanda aka ta ziga Al'amin G-Fresh akan cewa ai Sadiya Harunan ba aurensa za ta yi ba, har ma tana faɗan maganganu a kansa. A don haka nan take ya nuna wa duniya cewa shi fa bai san wata Sadiya Haruna ba, ya shafa wa idonsa toka, ya ƙi dugus, ya nuna wa duniya bai san Sadiya Haruna ba. Ita ma Sadiya Haruna fa dandanan ta nuna bata san wane ne G-Fresh ba. A wannan rigima da suke yi, mun hango wani bidiyon live da suka yi da Murja Ibrahim Kunya da kuma shi ita kanta Sayyida Sadiya Haruna, wanda Murjar take bawa ita kanta Sadiya Haruna shawarwari a dangane da G-Fresh, take gaya mata wane ne G-Fresh idan ita bata san G-Fresh ba, kan cewa G-Fresh ba mutumin arziki bane. Ita tun farkon tarayyar su ta hango da Al'amin G-Fresh da tabbatar akwai irin wannan rana da za ta zo, kuma shi yasa dama ta ja bakinta ta yi shiru. Bakinka alaikum yakan ja ka ga rana wacce take salamun. Don haka ita ma Murja ta ga ranar da take salamun, ranar da Al'amin G-Fresh ɗin da Sadiya Haruna suka ɓata ɗin kenan. Nan take fa Sadiya Haruna ta fara gode wa Murja a dangane da irin yanayin shawarwarin da ta bata a wannan lokaci. Ashe dai sai da Sadiya Haruna bata ɗau shawarwarin da Murja ta bata ba. Murja hakan bai wadatar mata ba, sai da ta zo ta kafe wayarta, ta zo ta zaɓi filtar da ta yi mata a TikTok ɗin, ta ga ya kamata ta yi bidiyo akan abin da ya faru da G-Fresh ɗin da kuma ita kanta Sayyida Sadiya Haruna. Nan take ta bayyana wa duniya cewa ita fa lalle babu shakka ta san wane ne Al'amin G-Fresh tun kafin wannan lokaci yayi. Al'amin G-Fresh shagalallen ɗan kwalta ne wanda yake ya shahara a ɓangaren kwalta, wanda take gaya wa Sadiya Haruna, ta ce, "Sadiya Haruna, ni dai tun kan a haife ni na san G-Fresh yake kwalta, haka zalika tsohon ɗan kwalta ne. A don haka babu dalilin da zai sa in sa muku baki a cikin abin da kuke in ba faɗan gaskiya ba. Don haka ina ba ku shawara ga duk wanda wannan G-Fresh ɗin ya shiga harkar ta yau da kullum, to fa ya fita da shi, duba da mutum ne wanda bai san ciwon kansa ba, ga gidajen ciye mai yawa. Ni fa tun lokacin da ya mun kaza, ya mun kaza, ya mun kaza, daga lokacin na ji na tsane shi, bana ƙaunar ƙara yin rayuwa da shi." Wannan maganganu na Murja sun yi tasiri a wannan lokacin, amma sai dai Al'amin G-Fresh an so ya ce wani abu tun a wannan time ɗin, amma Al'amin G-Fresh bai ce komai ba, duba da yanayin yadda yake ganin yanzu kusan shine on top akan Murja, inda ya ce idan ya kula ta to fa sunanta ne zai dawo kamar na da kafin a kama ta. Wannan magana ta fi kowa komai yi mata ciwo a rayuwarta idan ta tuno. A don haka shine muke ganin dalilin da ya sa Murja bata fito ta nuna farin cikinta da murna ba akan wannan aure. Masu mu na yau da kullum, shin menene ra'ayinku